Taban ɗa namiji na Maryam Maji Daɗi kashi na biyu. Hafsa kuwa da harara ta raka su ɗaki ta shiga tana kaiwa da komowa tana faɗi a ranta, wai Ummu ta sa nawa wannan ɗan rainin aiki. Ai sai ta ja ya raina ni ya ɗauke ni sakara, kuma abin da ba zai taɓa yiwuwa ba kenan. Kallonta Ummi ta yi, ta san me take sakawa a rai. Share ta ta yi ta faɗa a bed ta soma waƙa. Wata zuciyar ne ta ƙara ciwo Hafsa aiko ta haye bed ɗin ta daidaita bayan Ummi ta ɗaɗa mata duka a baya. Juyowar Ummi ya sa Hafsa sauka daga bed ɗin tana toshe baki don dariyar mugunta ke shirin ƙwace mata. Lallai Hafsa kin ci abinci. To ni na ɓata miki rai ne? Kawai na gaji da kula ki ne. Kullum fushi, ko an baki shawara baki ɗauka. Allah ma ya sa a zaɓa miki miji uwar mugunta. Ke dakata daga nan. Ai ke ce muguwar. Aure ga Hafsa, to duk wanda ya kwatanta aure na yayi babban kuskure a rayuwa. Ni wa ma zai aure ni bayan kin san me ke faruwa? Gori dai sai na sha shi, shi sa na yi wa kaina alƙawari, kin ji malama? Ta da faɗa tana murguɗa ɗan ƙaramin bakinta. Driving Hafiz ke yi amma baƙin ciki ya damu rayuwarsa. Sitiyari ya kai wa duka ya ciro wayarsa ya kira Adam ya ce su haɗu gida yanzu. Ko da suka ƙaraso gida ƙoƙarin daidaita natsuwarsa ya yi suka gaisa da mom sannan ya wuce ɗakin shi. Yana shiga tamkar an dawo masa da abin da Hafsa ta masa. Duka tsigar jikinsa ya tashi, idanuwansa suka yi jajajir. Firij ya nufa, ya sa key ya buɗe ya ciro kwalbar giya ya ɓalla murfin ya kafa a baki. Cikin ƙanƙanin lokaci ya kusa shanye fiye da rabinta. Hakan ya yi daidai da shigowar Adam a ɗakin. Adam abokin Hafiz ne, tun yarinta suke tare, komai za su yi a tare, abotarsu har ta koma kamar 'yan uwantaka. Kamo Hafiz ya yi suka zauna. Ran Hafiz na tafarfasa ya faɗa wa Adam abin da ke faruwa tun ranar da suka haɗu da Hafsa a gidansu har kawo yau. Numfasawa ya ce ta yi babban kuskure a rayuwarta da har ta shiga gonata. ‘Yar ficiciyar yarinya take nema ta zama ƙawar faɗana, lallai ko ba daɗewa, lallai ko ba daɗe ko ba jima sai ta yi da na sani a rayuwarta. Ka ban shawara abokina. Numfasawa Adam yayi ya ce mafita ɗaya ce da zaka rama komai cikin sauƙi, babu wanda ya ji balle ya gani. Ka nemi auren Hafsa, duk abin da za ta maka a yanzu ka haƙura, idan ta zo hannu za ta yi bayani, in ka ɗauki fansa sai ka sake ta. Dariya sosai Hafiz ya yi cike da murna ya yarda da shawarar abokin nasa. Sannan ya ci gaba da kurɓar giyarsa a haka har bacci ya sace shi. Next day. Lafiya lau Hafiz ya tashi, agogo ya duba har kusan 11, tunda ya dawo sallar asuba yake faman bacci. Wanka ya tashi yayi ya shirya cikin ƙananun kaya ya gyara gashin kansa. Ya koma gwanin kyau sannan ya feshe jikinsa da turaruka masu daɗi. Kai tsaye part ɗin mom ya biya. Bayan sun gaisa tana zaune a chair, ƙasa ya zauna ya kwantar da kansa a cinyar mom. Ya ce mom please ki taimaka ku aura min Hafsa, ina son ta sosai mom. Da sauri ta ɗago sa tana kallon ƙwayar idonsa, tabbas ta ga da gaske yake, babu alamar wasa daga ciki. Sannan ta ce ni dai ‘yata Hafsa ɗaya na sani, ɗiyar aminiyata. Na sani mom, ita nake nufi, Hafiz ya bata amsa. Buɗa sosai mom ta yi tana saka wa Hafiz albarka. Ta ce lallai kai ɗan halak ne, na daɗe ina saƙa wa raina wannan lamarin ko don rufuwar asirin rayuwar Hafsa. Ina so ta je inda ba za a wulaƙanta ta ba. Na gode, na gode wa Allah, aure an yi an gama Hafiz. Kallon mom yayi a zuciyarsa ya ce tab, san da kuke mata ne yasa ta raina mutane, to ko za ta gane kuranta sai na yi maganinta duk wannan isar da iskancin da take wa mutane. Da yamma mom ta shirya ta iske Umma gidansu Ummi. Aka gama saka bikinta 2 months sannan suka dawo gida. Dan mom ta faɗa wa Umma abin da ke faruwa da ita, abin da ke tafe da ita. Ummu ta nuna farin cikinta a kai sannan ta ce ai yarki ce, za ki iya yadda kika so, babu wanda zai ce don me. Dama mom ta yi tsammanin haka, don haka ta ce babu inda za ta je sai Abban ya dawo sun yi magana before ta turo daddy. Bayan dawowar Abban aka faɗa masa mommy ta zo wajensa. A falonsa suka same sa.
Ita da Ummu kafin Momi ta yi masa bayanin komai ke faruwa. Girgiza kai yayi sannan ya ce, "Ai kin fi ƙarfin wannan, Hajiya Safiya. Hafsatu ai yarki ce, balle kuma ɗana Hafizu ke son auren. Magana ta ƙare, Alhaji ya zo mu kira rana kawai, Allah ya shige mana gaba." Wata iriyar murna ta ziyarci Momi, ta soma ma Abbu godiya, ta miƙe suka yi bankwana ta wuce gida. Tun a mota ta kira Daddy ta sanar masa, shi ma ya yi murna sosai da ya ji Hafsa ce wacce Hafiz ke so. Hakan ya sa ya ce gobe zai dawo gari. Tana zuwa gida, a falo ta samu Hafiz yana ta danne-danne a system. Kallon ta yayi, sai wani farin ciki take. Miƙewa ya tarbe ta sannan ya ce, "Mom, irin wannan kallo haka, ga murna kina yi, me ya faru?" "Ai dole ka ganni haka son, mun samo aure gidan dattawa, yarinya nutsatsiya, yar albarka. Gobe daɗin ku zai dawo a saka ranar aurenka da Hafsa. Iyayenta sun min kara sun bani aurenta." Wani irin murmushi ya subuce masa wanda bai yi niyya ba. A ransa ya ce, "Yarinya zaki bayani ne, yanzu aka fara wasan." A fili kuma ya ce, "Mom, ban san da me zan gode miki ba. Na ji daɗi sosai, Allah ya bar min ke momi na." Maryam da ke tsaye tana kallon su, farin ciki yayi kamar ya kashe ta. Wata irin guda ta saka sannan ta ɗaga hannu tana gode wa Allah, tana murnar samun yaya kamar nata da zai tallafi rayuwar Hafsa. Ta san ba shakka zai yi haƙuri da halinta, musamman da ta ga farin ciki a fuskarsa, alamun yana son auren. Da gudu ta yi ɗaki ta ɗauki waya ta danna namba Ummi kira. Bugu ɗaya ta ɗauka tana faɗin, "Amaryar gobe, kos gobe ne kiran ranar auren Maryam da Sagir." Ke kike ta wannan abun? Abun farin ciki ya zo, gobe za a kira ranar auren yaya Hafiz da Hafsa. Wata irin ihu Ummi ta saka ta faɗo daga bed ta ce, "Maryam, bana son wasa, please. Ki sanar min da gaskiya." "Wallahi da gaske nake, amma kar ki faɗa mata. Ki bari su Ummu, na san za su faɗa mata." "Alhamdulillah, Allah mun gode maka. Na yi farin ciki sosai. Allah ya tabbatar mana," Ummi ta faɗa sannan suka yi sallama ta kashe wayar. Tun da safe Daddy ya iso gari, gida ya ɗauki ƙamshi, ko ina ya sha gyara, ana ta farin cikin dawowarsa. Wurin ƙarfe 9 na safe Hafiz ya shigo da shi, dama shi ya je ɗauko sa. Cike da murna suka shiga gida. Sai faman sannu Momi take masa, har ƙasa Maryam ta duka tana masa sannu. Fat ɗinsa suka wuce shi da Momi. Ya yi wanka ya ɗan huta sannan suka haɗu dining area suka yi breakfast mai rai da lafiya. Sannan Daddy ya ce, "To alhamdulillah, na ji abin farin cikin da ya faru. Ƙarfe 10 za mu gama saka na Maryam, sai mu wuce a saka na Hafiz ɗin, a haɗe rana ɗaya kowa ya yi a wuce wurin. Ko ya kika gani?" Murmushi Mom ta yi ta ce, "Ina da wani bikin na 'yata Ummi nan da 2 weeks. Na Maryam kun ce 3 weeks za ku saka. To ina roƙon alfarma a banni na gama waɗannan, a saka min one month don na shirya 'yar tawa sosai." Dariya sosai Daddy yayi ya ce, "Allah ya kai mu." Miƙewa Maryam ta yi ta ce, "Mommy, zan tafi, mun yi waya da Ummi za mu haɗu gidansu Hafsa. Sai kin dawo," suka yi mata kafin ta ɗauko mayafinta da bag, direba ya kai ta. A can ta samu Ummi za ta shiga. Tare suka yi da shiga kai tsaye fat ɗin Ummu suka shiga suka gaishe ta, sai shirye-shirye ake yi a gidan. Da murna ta tarbe su suka gaisa sannan ta musu Allah sa alkhairi ta ce, "Ashe da rabon duk za ku tashi lokaci ɗaya." Dariya kawai suka yi suka tashi suka fita. Tsaye suka yi cik suna kallon ta, tsaye take jikin mirror, lace ne blue color da manyan fatan na pink a jikinta. Zane da bubu, zane da bubu. Simple makeup ne fuskarta, ta yi masifar kyau sosai, sai zuba kamshi take, ga ɗaurin ɗan kwalin da take bugawa, ta ɗaura shi kamar ta ɗora gwargwaro. Juyowa ta yi ta yi masu fari da ido ta ce, "Ya da kallo haka kuka wani saka ni gaba kaman ku kuka saka ni gaba kuna ƙare min kallo haka?" Idasa shigowa suka yi, a bed suka zauna. Maryam ta ce, "Wallahi antina kin yi masifar kyau." Dariya Ummi ta saka ta ce, "Ba dole ba ranar faci." Suka kwashe da dariya suna tafawa. Harara ta bi su da ita kafin ta ce, "'Yan guguwa kawai. Don ana saka muku biki tashan balagar tsuntsaye na ɗibar ku hada kirana da anti don iskanci. To wallahi wacce ta ƙara min dariya sai mun yi ta kuma ta ja ban zuwa bikin ta ehe." Ta ƙara shi magana tana murguɗa baki.
Da misalin ƙarfe 10:30 na safe, part ɗin Abba na ga mutane cike, sai farin ciki suke. Sun gama raba kaya, an saka aure wata ɗaya, suna cike da farin ciki. Sannan suka yi bankwana, kowa ya kama gabansa. Kallon su Hafsa take yi ta window, duk da ta ji gabanta ya tsananta faɗuwa sosai. Ta ce, "Wai me ake yi a gidan nan haka?" Babu wanda ya bata ansa daga cikinsu. Ana komawa aka faɗa wa Hafiz, part ɗinsa ya koma, suka tafa shi da Adam, cike da farin ciki suke tsara abubuwan da zai kasance. Hafiz kuwa ɗaukar fansa ce zurhun a zuciyarsa da tsanar Hafsa. Sai da kowa ya tafi Abban ya aiko Ummu ta kira masa Hafsa. Har part ɗinta ta shiga, ta ce, "Tashi waje, Abban kina kira." Jiki a sanye ta bi bayan Ummu. Suna shiga ɗakin Abban, haka kawai ta ji ƙafar tana neman kasa ɗaukar ta. Da sauri ta duƙe ƙasa a gaban Abban, a hankali ta furta, "Gani Abban." Nisawa ya ce, "Hafsa, ki bani aron hankalinki ki ji me zan faɗa. Meye matsayin Alhaji Muhammad da Hajiya Safiya a gidan nan?" Murya na rawa ta ce, "Momi aminiyar Ummu ce tun yarinta, sanadiyar zumuncinsu har kuka fara aminci kai da Daddy. Tunda na tashi tare na san ku." "To alhamdulillah, na ji daɗi da kika san wannan, kuma kin san babu abin da ɗayanmu zai nema a wurin ɗayansa ya ƙi samu. Matsayinsu ya fi gaban nan. Jiya suka zo nema wa Hafiz aurenki, kuma na ba su yau an saka ranar ku wata ɗaya, ki je ki fara shiri." Tunda Abban ya ambaci aure, Hafsa ta daina gane da wanne yare yake magana. Zafafan hawaye ne masu ɗumi suka soma zare a kyakkyawar fuskarta. Lokaci ɗaya zuciyarta ke barazanar tarwatsewa. Idanuwanta suka sauya launi daga fari zuwa jajaye, suka firfito, jijiyoyin kanta suka fito raɗau, kana ganin su ɓaro-ɓaro. Murya na sarƙewa ta furta, "Abban, kada ka mun haka, ba zan iya ba. Na tabbata Hafiz baya so na, kuma ni ma ba zan taɓa yin aure ba, bana son mutunci na ya ida zubewa. Kun san me ya faru da ni? Please Ummu na, ki faɗa masa ba zan iya ba." Tsawa Abban ya daka mata wanda ya sa ta firgita, ta juya tana kallon sa. Ya ce, "Ki nutsu, ba shawara nake da ke ba, umarni nake baki in dai ni na haife ki." Bata ƙara furta komai ba illa kukan da ya ƙwace mata. Ta miƙe ƙafa sanyaye, jan su kawai take har ta iso kan stairs, inda ta kasa ɗaga ƙafarta, numfashinta yayi tsaye cak. Jiri ya soma ɗibar ta kafin ka ce mai ta fara gangarowa daga stairs har ƙasa a sume, ga gefen kanta da ya fashe. Ta window su Ummi suka hango, da gudu suka fito suna saka ihu, ihun sai sa Ummu ita ma ta fito a razane.